Yake yau? To, da 8 da yake nan. Yawa, da 8 yake. Da 8 yake. Na shekarar hijira 1440 da nawa? Da huɗu, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2023. Allah ya sake haɗa mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. In ba manta ba dai, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan falalar jama'a da yadda mutum zai riski jam'in da zai samu falala a kansa. Yau muna cikin wata sabuwar matsala. Matsala kuma ba wata matsala ba ce face matsala ta rankun sallah. Idan salloli sun kubuce ma mutum, shi ne malamai suka yi fatawoyi akan yadda mutum zai rama sallarsa da kuma bayanin yadda sallar ta kubuce maka da yadda za ka rama ta. Shine wannan babin namu na yau yake bayani. Misali, mutum ne ya manta salloli waɗanda ya sani ko waɗanda bai sani ba. To sai malamai suka yi bayani yadda zai rama, sawa'un na rana ne ko sawa'un na dare ne ko sawa'un na dare da rana ko na rana da dare ne. Sannan wanda ya manta ya santa ko bai san wanda ya fara mantawa ba. Shine wannan karatun da za mu yi, shi ake kira fiqihu, wato ijtihadi ne na malamai, fahimta ce wadda aka gina akan wasu nassoshi sai aka fitar da natijar wannan karatun da za mu yi. Mun gane ramuwar sallah, sannan da bayanin cewa in dai ana bin ka sallah to bai kamata ka yi sallah mai lokaci ba, kamatuwa ya ka bi sallolin da ake bin ka na ramuwa matsawar ba su wuce huɗu ko biyar ba, sannan ka je ma sallah mai lokaci. To wannan shine karatun namu na fiqihu a yau. Faslun: yajibu tartibul fawaid ma'a zikir khamsun fama dunaha tuqaddam ala al-hadira. Mala ya ce ya wajaba tartibul fawaid, a jeranta salloli wanda suka kubuce ma mutum ya manta da gangan ko da mantuwa ya bar su, sun zama dai missing salloli, missing prayers haka, wanda kan manta sawa'un ta halin mantuwa ko gangan dai haka, ko ya abun ya faru gare ka dai sallolin ka bar su, kuma kila masu yawa ne kuma kila yan kaɗan ne. To malam ya ce ya waje ba jeranta su waɗannan sallolin da aka yi missing ma'a zikir, in dai an tuna su, to wajibi ne a yi su, a jeranta su, wato a fara yin su. Ba su ne, ai su ne aka fara yi sun da su ne kabbari ko ila shekaran jiya kabbar su ko jiya kabbar su, yanzu za ka sallah sai ka tuna, to kaga ai su ne na farko ko, to ai su ya kamata ka fara jerantawa, ka fara yin su, to sannan ka yi mai lokaci yanzu. Hamsin fama dunaha tuqaddam alal hadira, wato salloli inda ba su wuce biyar ba, salloli biyar huɗu haka, to za a fara yin su sannan a yi mai lokaci. Shine tuqaddam alal hadira, za a gabatar da su akan mai lokaci yanzu. Mun gane? Za ka yi sallah sai ka tuna, oh, ana biya ta salloli kaza, to ka fara yin su in dai ba su wuce sallah huɗu zuwa biyar ba. In ka yi su sannan sai ka yi mai lokacin nan. Mun gane? Saboda su ne suke da lokaci amma sai ka manta, saboda haka fara yin su. Wa tabtulu bi zikriha fiha, sannan sallah tana ɓaci fa idan mutum yana sallah kawai sai ya tuna cewa ai ban yi sallah kaza, sallah kaza, sallah kaza na kamin wannan lokacin da kake sallah ciki, to wannan ta ɓaci, kamar yadda ya zo a cikin risala, fasadat alai. Wannan bayani yana cikin risala, yana cikin Izziya. Sallar ta ɓaci a kansa, kuma haka a muktasar shi ma haka ya kawo, ta ɓaci a kansa. So me ya kamata? Sai ka ce assalamu alaikum. Cikin sallar da kake yanzu ka tuna ka yi raka ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka ce assalamu alaikum, sai ka fara yin iƙama ga wancan salloli ɗin, ko waɗanne iri ne, ko na rana ne ko na dare ne, sai ka yi su. Shi ranko bai da lokaci, lanko kana yin shi ko wani lokaci.
Ko sallar tafiya ko sallar gida kana iya su kowane lokaci duk inda kake, saboda shi ranko ne kake yanzu. Dama lokacin su ya riga ya wuce. Akwai ma daga cikin malamai waɗanda ke ganin rankon ma baya da tasiri saboda lokacin su ya wuce, ko da ka yi ranko babu lokacin ranko ne. Suna ganin sai dai ka yi istighfari kawai, ka yi zunubi to ka yi istighfari, amma wannan inda gangan ne. Wa tabtulu bi zikriha fiha, sallah tana ɓaci in ka tuna sallolin da aka manta kana cikin wannan sallah. Wa ba'daha yu'iduha fil waqti, amma in bayan ka ce assalamu alaikum, ila ma haka fara subhanallah subhanallah subhanallah, sai ka tuna, oh, ashe ban yi sallah kaza, ban yi sallah kaza, ban yi sallah kaza ba. To yu'iduha fil waqti. Malam ya ce to ita wagga da ka sallama ka yi waccan, in ka gama wanda ake bin ka, in akwai sauran lokaci mustahabbi ne ka mayar da ita, in babu sauran lokaci shikenan ta yi. Mun gane tartibul fawaid, ma'ana tartibul fawaid, wato ko da ka ce assalamu alaikum ka tuna, to tunda jeran ta nan wajibin nan sai ka yi shi. In ya so wannan in ka gama, in dai akwai sauran lokaci to mustahabbi ne ka mayar da ita, in lokaci ya tafi shikenan wannan sallah ta yi. Mun gane fiqihun ko? To wannan shine. Waliyati bi adadi ma yubri'uhu, mutum sallolin da ake bin sa, to kila ya manta, ya jahilci ko guda nawa ne, kila ko na rana ko na dare ko na yaushe ne ya bari, bai sani ba, ya manta dai kwata-kwata. To ya za ka yi? Ya ti bi adadi ma yubri'uhu, ya zo da adadin da zai iya bara'a zimma da shi, bara'atu zimma. Watan kila kaza ne, kai bari in yi sallah na rana da dare. To sallolin rana kaga asuba da azhar da la'asar, bari in ƙara da sallolin dare. Sallolin dare su ne isha'i da magariba. Ka gane? Kun gane ko? To sai ka yi su, alhamdulillah, shikenan. In ka yi haka yayi, kuma ka gaba da wannan aiki. Gwargwado sai ka yi ta yi gwargwado gwargwado abin da kake ganin lalle ka biya bashin da ake bin ka, alhamdulillah. Mun gane? Fafi nahariyatin majhula yusallin nahariyat. To a sallar rana, sallolin rana ne sai mutum ya manta, majhula, bai san kowace rana ba ce, jiya ne, shekaran jiya, guda nawa ne, duk da ya manta, amma ya san lalle wata rana ya bar salloli, tama ya manta guda nawa ne, a wace rana ne, to ba matsala. Malam ya ce yusallin nahariyat, kawai yayi sallar rana. In ka yi sallar rana to ka yi occupying sallar da ka yi missing, ta shiga cikin wannan salloli in dai na rana ne. Mun gane? Ka yi sallar ranar kawai. Sallolin rana guda uku ne muka ce: asuba, la'asar, azhar, la'asar. Su kenan ka ɗauke. Wa fi lailiya kazalikal isha'aini. To haka ma sallolin dare in kan manta, to yadda ka yi na ranan haka za ka yi su. Shine kazalik, haka za ka yi su, kamar yadda ka yi na bayan haka za ka yi su. Su ne kuma tusallil isha'aini, bi takdir tusallil isha'aini wajen wannan ibara, wato za ka yi sallar isha'i biyu. Sallar isha'i biyu mun ce muku su ne magariba da isha'i, taghaliban ake faɗin isha'aini, taghaliban lil isha, saboda haka aka ce musu isha'aini. To saboda haka sai ka yi magariba da isha'i, alhamdulillah, kowace ta shiga. Eh, sallolin dare ba sai ka yi su gaba ɗaya, to kowace ta shiga ciki, ta shiga. Wa fi jahlihi min ayyihima. To idan mutum ya jahilta, shin daga ayyihima, tasniya na abu biyu, abu bin biyu ne su, lailiya ko nahariya, su ne guda biyun da ake magana. Mun gane? Shine tasniya, abu guda biyu, min ayyihima. To in ka jahilci ko kan manta, cin cikin biyun nan wanne kamanta, ko na rana ko na dare, wacce ce kan manta? Hamsan, wato yusallil khams, Shine ce ma alhamsa, wato sai ka yi salloli guda biyar, ka yi na rana guda uku, ka yi na dare guda biyu, asuba, azahar, la'asar, magharib, isha. Shi kenan, kowace ce ta shiga. Saboda kamanta ni dai na san ana bi na sallah, to ko sallolin rana ne ko sallolin dare ne, ban iya tunawa. To i sallar rana, i sallar dare, shi kenan. In mun gane ko kuma ka samu bara'atu zima, ka barantar da kanka, alhamdulillah. Wa fisnataini la yadri sabiqa salasan. To idan kuma mutum yana tunanin lalle lalle ya taɓa mantuwar salloli guda biyu, a ta gaba wacce ce ta baya ba, shi a zuhur ce nin manta ko la'asar ce nin manta, bai iya ganewa. Isha'i ce ko magariba ce, bai san wacce ce ta farko ba wadda ya fara mantuwa. To salasan, shi kuma hukuncinsa zai yi sallah guda uku, salloli guda uku zai yi. Mun gane? To sifar sallolin guda uku ga sifar, shine ya ce yu'idul mubtada'a biha. Sallolin guda uku, to misali sallolin rana ba guda uku ba ne misali, to sai ya ce azhur da la'asar ne, ya rasa gane wace ce, to sai ya salla azhar, ya salla la'asar. To in yayi su, yu'idul mubtada'a, sai ya wannan ta farkon ya sake yin ta so biyu, ba uku kenan ba, azhur kenan misali. Mun kamo shi, sai ya ƙara maimaitawa. Mun gane? Azhur, la'asar sai ya yi su, sannan azhur ɗin ga ya sake yin ta so biyu, to ya yi sallah uku kenan. In kuma magarib da isha'i ce, magariba da isha'i, sai ya maimaita magariba, mubtadi'a kenan ta farkon, sai ya mubtada'a, sai ya fara ta farkon. To ya yi salloli guda uku kenan. Wannan shine sifat salloli guda uku da ake maidawa. Ta farkon ake maisuwa, kayi biyu sai ka maida ta farkon da ka fara yi, sun zama uku kenan. Mun gane? To wannan shine fiqihu. Wa mutawaliyatayn majhulatayil ayn wasabqi sittan kazalik. To idan mutum kuma ya tuna wataran ashe ya manta salloli guda biyu, amma salloli masu bin juna kamar azhar da la'asar ko kuma magariba da isha'i, amma majhulatayil ayn, ya mance ainihin su, wasab, sannan ya mance shin wacce ya fara mantawa, azhar ko la'asar, sannan ya mance magariba ko isha'i, ta yau ko ta jiya ta ya fara mantawa, duk ya manta, bai da wata masaniya yanzu akan yadda tsarin mantuwar tashi ta faru, bai da masaniya. To me zai yi? Sittan kazalik, shi ma zai yi sallah guda nawa? Guda shida zai yi, guda shida zai yi. Haka zai kamar yadda yi na farkon, shi ma sai ya mayar da ta me, ta farkon nan. Misali azhur da la'asar, sai ya mai da azhur da sai ya mai da azhur, ba uku kenan ba? Magariba da isha, sai ya mai da magariba, ba shidda kenan ba? Kamar yadda yi na farkon haka nan zai yi. Mun ɗago shi ko? Ka ɗago shi? To haka zai yi shi, haka zai yi. To wannan biyu kenan, mutawalatai majhulatai, salloli guda biyu. To wali salasin sab'an. To inda ya manta sallah guda uku kuma, salloli uku ya manta, su ma ya manci ainihin tsarin yadda mantuwar ta faru gare shi, kwata-kwata ya manta. To shi ma sab'an, haka zai yi su bakwai, bakwai zai yi su. Zai ƙara na farkon nan dai su zai maimaita, ka gane? Sai ya su duka, sai ya maimaita na farko. In ya maimaita na farko sun zama shidda, sai ya ƙara ɗayan ta bakwai, ita ce misali sallar isha'i. Kaga sun cika bakwai kenan. Shi kenan.
To nisa inda sai yawan da biyu.
Shi ne kawai.
Abin aka biya ɗaya biya da ɗaya biya shi.
To shi ne ijtihadi, shi ne fiƙihu, shi ne fiƙihu, ijtihadi ne na fiƙihu shi ne.
Wannan ko wannan ko ya yi hawa wannan ko.
Eh, saboda kaga abin da ya kawo haka, saboda an rasa ta yaushe ce sannan ta wace rana ce. Yana yi wa azhar ta jiya da ta yau, ko ta jiya da la'asar ta yau.
Ta amma ya manta. To kaga sai ya yi su da wannan adadi. In yayi haka, alhamdulillah, zai zama taimako gare shi, domin ya samu da abin da ake ƙoƙari, ya barrantar da kansa, ya samu bara'a. Ka gane? Wa arba'an samaniya. To inda ya mance da raka'o'i guda huɗu, su kuma sai ya salloli guda shida. Su ko su zai wai guda samaniya, takwas takwas su zai. Wa khamsan wa khamsin tis'a. Inda kuma yammance biyar, to shi kuma guda tara zai yi, sallah tara zai yi, salloli tara akan sifofin da muka ambata. Wa ma la yuhsihinna yusalli hatta yaghliba ala zannihi bara'atu. To su kuma nan bai san shidda, bakwai, takwas, duk wannan bai sani ba shi. Ma la yuhsihin, shi bai ma iya lissafa sallar da ya bari, sallar da aka biya ta bai ma iya lissafa. To shi ya zai in wancan wanda ya manta uku ya bakwai, wanda ya manta huɗu ya takwas, wanda ya manta biyar ya tara? To shi wannan bai ma san ko guda nawa ya manta ba. La yuhsihin, bai iya kidayawa. To shi ya zai yusalli hatta yaghliba ala zannihi bara'atu. Zai yi ta sallah, zai yi ta sallah, zai yi ta sallah har ya raja'a ga hankalinsa cewa lalle ya barranta. Shi kenan, alhamdulillah, ya gama. Ya yi ta sallah, shi da kansa jikinsa zai ba sa kai, sallolin da ni bari na biya su. Lalle sallah gada ni kila ma ta wuce wadda aka biya ta. Shi kenan, ya barantar da kansa. To abin buƙata dai, abin sani shine a wannan bayanai, salloli ba a son ka bar su ko sun kubuce maka, ka samu lokacin da za ka rama su. In dai ana bin ka su, ka samu lokaci ka rama sallolin nan, ko guda nawa ne. In baka sani ba, ka yi gwargwadon yadda za ka cewa lalle na cimma abin da ake bi na yanzu. In baka san ko guda nawa ne, tunda ka san mutane ba ɗaya ba ne, ko kan wani ba ɗaya yake da wani kai ba. Wani kan aski ɗaya ya kamace shi, mai aski ɗaya kamata ya riƙa shi, baya da tunani, ko ba haka ba? Kana iya rama su duka lokaci guda in kana da yalwataccen lokaci, sai ka yi wannan, ka rama su lokaci guda. In dai kana da lokaci, ka rama su wannan lokaci, in dai akwai wannan lokaci, shi ake so. Mun gane? Wala yumna'u al-qada fi waqtil karaha. Sannan malam ya kawo mana yanzu wani ɓangare kuma duk cikin dai hukuncin. Masu tambaya, to yaushe ake rama sallah, yaushe ba za a yi ramuwar sallah ba? To mun san akwai lokacin da ake salloli, akwai lokacin da ake cewa ba a salloli wannan lokaci, ko kamar bayan la'asar sai rana ta faɗi, bayan asuba misali sai rana ta hudo, ko kadar rumh, kamar takobi, kamar rumh mashi. To ita sallar ramuwa ba ta da lokaci, koyaushe ana iya yin ta, koyaushe. Shi na malam ya ce la yumna'ul qada, ba a hana ramuwar sallah fi waqtil karaha, a lokacin da aka karhanta. Ka za akwai lokacin da aka ce makaruhi ne, kamar bayan la'asar ko da bayan sallar asuba a wasu wannan, sai a ce duka makaruhi, makaruhi, makaruhi. To ita sallar ramuwa ba ta da makaruhi, koyaushe kana iya rama ta, koyaushe kana iya rama ita. Rama ba ta cewa sai kaza sai kaza. Wala fi ghairi, ko kuma a cikin waninsa, ita ba ta da wannan. To wannan shine ƙarshen sa, waqtil karaha wa ghairu waqtil karaha, duk ana iya rama sallah. Shine yake cewa wala fi ghairi, ko lokacin da ake yi ko lokacin da ba a yi, ita duk ana iya yin ta a cikin wannan lokuta. To mun kai ƙarshen babe ko? Eh? To nan ya kawo shi babe sabo. Wa tariku salat tahawuna li khuruj waqtiha ad-daruri yudraf wa yuhaddad ba'da amrihi salasan. Fa in fa'ala aw wa'ada, wal mashhur law qala ana af'al yuqbal, wa illa qutila haddan wa jahadan yakfur. To wannan fagra da malam ya kawo mana, wannan sabon paragraph ne, yana ɗauke da wani hukunci daban. Hukuncin da yake ɗauke da shi shine tarikus salati tahawunan, duk mutum da ya bar sallah saboda Walakantawa, ya ɗauki abun ba komi ba, ka yi sallah ko kakka yi sallah duka ɗaya ne shi a wurin shi. To ya bar sallah li khuruji waqti har daruri, har ya bari lokacin ta daruri ya fita. Mun gane? Yudrab, za a mai bulala, za a ladabtar da shi. Yanzu misali, wacce sallah ce lokacin ta daruri ya fita? A zuhur, la'asar da sallar safi, duk daruri yanzu ya fita. To mutum ya bar sallah tun da safe bai yi sallah ba, har yanzu isha bai yi sallah ba. Tun sallar safe yana lafiya, ba uzuri ba komai. Ta hawunan ai aka ce saboda wulakantawa ya yi zaman shi ba ruwan shi. To mi a daidai da shi wannan? Yudrab, bulala kawai za a yi mishi, bulala kawai za a yi mishi, tunda lokaci daruri ya fita. Duk lokacin uzuri na shari'a ya wuce ga sallar safe har yanzu, to ba abin da za a mai illa mai bulala. Wa yuhaddad, sannan kuma a tsoratar da shi, intimidation, a intimidating nashi, a bashi tsoro ƙwarai, shine tahdid sosai. Ba da amrihi salasin, bayan an hore shi so uku. Wane, ka je ka yi sallah fa, ka yi hankali fa, ka je ka yi sallah. A mai jan ido sosai, a ƙyale shi. Can, wane, ba an ce ka je ka yi sallah ba, ka zuwa ka yi sallah ko? A ƙyale shi ya kiya. Can wani lokaci, oh, baka yi sallah ba ko ba ka yin sallah kenan ko? To shi kenan. Fa in fa'ala, in yayi sallah, alhamdulillah. Aw wa'ada, ko yi alƙawali ce zan yi, zan yi, na yi alƙawali zan yi sallah. Oh, wai sallah ce aka ce wai ya alƙawali zai yi, duk faɗan gada ake mishi. To wal mashhur, mala ya ce ga hukunci, abin da an mashhuri shine law qala ana af'al, da ya ce zan yi, zan yi, zan yi, zan aikata sallah, ai zan yi sallah, zan yi, zan yi. Kamar yanzu mutum kana son ya baka wani abu, bai son bai son, yana kila yana son bai, yana son bai son bai, sai ce zan yi, zan yi. To sai mai sallah ya ce ai zan yi, zan yi, zan yi, shi ma a sallah wai zai yi sallah. To in ya ce ana af'al yuqbal, a karɓa din, ko a karɓa din zai yi, a bashi. Wa illa, in ko ya kiya bayan ya ce ana af'al, utila haddan, za a kashe shi haddi. Da za an yi mai haddi ya mutu. Dama ka gane, tunda shi bai kafirta bai karyata ba, to za a bashi wannan wone har sau uku. Ana wone, ana bashi wone, ana bashi terrible signal game da cewa lalle lalle yayi sallah. Eh, ba ana iya rana ɗaya, ana yi har kwana 3. Ai shi wanda ya rida shi ake ba kwana 3 ya tuba. Kwana 3 in ya tuba ciki shikenan, in bai tuba sai a kashe shi. Ya an kashe shi kuma ba a gadon shi, saboda shi an kashe shi kashin kafirci, kashin ridda ne, shi murtaddi ne, saboda an ba shi lokaci har kwana 3 ya ƙi ya tuba. To kaga babu wani uzuri, kashe shi za a yi.
Wala dukiya ce wala ta gama cewa.
Baitul mal za a kai ta. Sannan matan shi sun sauku. To yuqbal, za a karɓa mishi, wa illa qutila haddan. To in ba haka ba za a kashe shi kashin haddi, ba kashin kafirci ba. Wa jahadan yakfur, amma ya ce kai ban sallah, ban yi sallah, ban yi, ban yadda da sallah gaskiya ta ba, gaskiya na bari, na aje sallah kwata kwata ban yi. To wannan jahadan kenan, yana musu kenan, yana musun sallah. To wannan kashe shi aka yi kufuran, kashin kafirci za a yi mishi. Kashin kafirci shine ba a yi mai sallah, sannan ba a kai shi makabartar musulmi, sai dai a kai can daji a zube shi haka nan, sai dabbobi su samu abinci, irin kolaye da tsutsotsi da karnuka, ya zama motsai, haka za a yi mishi. Shine hukuncinsa jaza'an wifaqa, hukuncin da ya dace da shi. To wannan shine hukunci. Shi wanda bai ridda ba haddi, shi wanda ya ridda kufran. Haddin wanda bai sallah bayan an yi warning yaƙin sallah shine a kashe shi, amma kashin haddi. Amma radda ya musanta ce kai newa na riga na gama sallah ban yi saboda ban yarda da gaskiya ba ce gaskiya.
Ya yi rejecting na wajabcin sallah, wannan ya kafirta, shi kashin kafirci za a yi mishi, babu wani uzuri. Amma wanda yake da ya yadda musulmi na zai yi zai yi zai yi, to ana ɗan jinkita. Wasu malamai sun ce mashhuri a karɓa zai yi ɗin, wasu sun ce a kai ba za a yi wasa ba, za a kashe shi, saboda barin sallah kaga kafirci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi al ahadu allazi bainana wa bainahum as-salat faman taraka as-salata faqad kafar. Kuma Allah ya ce fa in tabu wa aqamu as-salata fa ikhwanukum fid din. In sun tuba sun yi sallah to sun zama yan uwa na addini. To in ba su yi ba, ba yan uwa na addini ba ne. Kaga sai kashi. Da sallah babban abu ne. Kaga muna wasa muna ta hayayyafa, yara ba su sallah cikin gida. Da yara lokacin sallah ya ba ruwansu da sallah. To sai sabo ka ce haihuwar ta riga ta yi yawa, ta yi over. Tunda duk waɗanda aka haihuwa ba su sallah, sai kaɗan daga cikinsu, babu tarbiya, sai sace-sace, sai ɗauke-ɗauke. Ba mun gaya muku annabin da muke koyi da shi 'ya'yansa guda bakwai tak, mata da maza guda bakwai ne tak. Kai da kai 11, da wa haka koyi kai? Eh. Eh?
Yadda to kamar waɗanda ka ikirarin don
To wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, in short shine ƙarshen karatunmu na yau. Now, eh?
Waɗanda ke
Wane? Ban ji magana shi ba.
Wai ga hadisi na Muhammad da shi na cewa annabi ya ce ku yi aure dai alfahari da kula da yawa.
Eh. Yawa, ya kaji hujja ce. Wani ya kawo hujja ya ce annabi ya ce wa a yi aure a hayayyafa saboda zai alfahari da su. To duk wanda ake haihuwa yanzu annabi bai alfahari da su ko kaɗan. Wanda bai sallah annabi ke alfahari da shi? Wanda ke liwaɗi annabi ke alfahari da shi? Mazinanci mazinaciya annabi ke alfahari da su? Mai cin rashawa annabi ke alfahari da su? Duk waɗannan annabi alfahari da su. Annabi fushi yake da su. Sai sun je lahira annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce fasoqan fasoqan, ba ne ba ne, nesa nesa nesa, saboda sun baddala bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda annabi ke alfahari da su an haife su an yi su tun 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 can generation na farko farko. Ka gane? An haife su tuntuni, annabi ya alfahari da su. Su ne. To in an samu irin su har yanzu suna shiga cikin wannan sarƙa ɗin har yanzu. Amma ka dibi mafi yawan majority. Sannan abin da ya kamata ka sani, mafi yawan masu haihuwa ‘ya'ya da yawa talakawa ne. Magana gaskiya, duk wanda ya san ciwon kansa bai haifa ‘ya'ya da yawa. Talakawa ne. Yanzu talakawa za a gida plot ɗaya, in baka yi hankali mata huɗu a cikin plot ɗaya da ‘ya'ya 30 shi ɗai. To ka je ka samu plot takwas 10, za ka ga mace guda ɗaya a ciki, shi ɗaya da mace guda ko biyu in ta yi yawa, da ‘ya'yansa guda huɗu guda biyar, sai mai gadi. Inda duk ka ga gini babba, in ka bincika ba ka wuce mata ɗaya biyu gidan. Amma an ga gini da gwamatso ma cikin kwarkwada da ruwa suna bi, to talaka a ciki mata huɗu a ciki da 'ya'ya 30. Saboda Allah ya yi makansa adalci? Ina tarbiya, ina yake biyan gidan haya? Wata abin da ake so ya mu lura, akwai tarbiya ba haihuwa ɗaya hujja ba, akwai tarbiya fa hujja ce, akwai karantarwa hujja ce, akwai sutura hujja ce, akwai wurin zama hujja ce. To da wanne za ka yi cikinsu a wannan tsadar rayuwa? Eh, wani ya ce Allah ka yi, eh, amma Allah ai a tsare yake yin abubuwansa ko? Na gaya muku da Allahn da ke yi, da yana so da ya yi kofin Adam millions, da ya yi kofin Hawwa'u millions, sai a cika duniya nan take, amma sai ya guda cilo, sannan cikin ɗayan ya fitar da ɗaya. Kasancewa abubuwansa akan tsari yake yi. Na gaya maka Allah yana iya yin sama a cikin ƙiftawa ido, ya ce kun fa kun, amma sai ya su cikin kwana 6. Cikin kwana 6, domin ya sanar da kai me? Taka tsantsan da tafiya a hankali.
Allah yana iya cika duniyar tuntuni, amma ya bata har yanzu tana cika. Tuntuni a tafi, amma ya bata tana tafiya a yanzu. Allah ya yi dabbir al'amr min as-sama'i, Allah tadabiri yake, mudabbir ne shi Allah. Yana tsara abubuwa daki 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 yadda ya tsara shi, ba yadda mu muka tsara ba. Mun gane? To wannan shine. Saboda haka dole ne mu bi tsarin Ubangiji yadda ya tsara. Dole ne mu bi tsari, mu bi yadda ya tsara. Kuma da yadda muke 'yan Afirka muke fahimtar wannan hadisin da haka take, to da mutanen Makka sun riga mu fahimta. Da yanzu Makka ta cika duniya. Da yanzu ta cika duniya. Makka da Madina misali, domin tarihi su ya fara sanar da mu, sai wuraren da aka je daga bisani. To da yanzu sun cika fiye da mu.
Dan sun rige mutum.
A sun rige mu mana, sun riga mu, kuma sun riga mu hadisin, sun riga mu saninsa. Amma ga yadda suke har yanzu, da wuya ka samu mai mata huɗu cif a Makka, ko mai kuɗi ne. Ba a ce ba a samuwa, a'a, da wuya dai sai ka motsa. Duk wannan malaman da kake ji ana su bin ba su Usaimin su wane ne, ba su da mata guda huɗu, sannan ba su da 'ya'ya 30 40.
Da kuma aiki
Ba su da irin wannan 'ya'yan su fi 30 40.
Ya kai ma ga addini da kuma.
Eh, iyakan hidima. To babban ma Ibn Taymiyya shi ko auren bai yi ba, ko auren ma bai yi bale ya haihu. To kaga innan na sai a ce ya ƙi aure, ai bai yadda da hadisin aure, bai yadda da aya aure, bai yadda da menene ba. Irin waɗannan batutuwa dai na iska za ka ji irin waɗannan. Kuma wannan darasi ai mun yi na yi muku ce cikin darasin da ni abubuwan da ba kasafai malamai suke faɗi a cikin sha'anin aure. Ana gaya muku wanda ba su ma yi auren ba kwata-kwata cikin manyan-manyan malamai. Daga ciki na ambata muku akwai Ibn Jarir Tabari, akwai Zamakhshari, duk ba su yi auren ba. Akwai Imamun Nawawi wanda muke karanta littafinsa, ko auren ma ba su yi ba su.
Cikin faɗa mara labarin sai ga ya ɗa, domin kuma ana ƙoƙarin kan aure.
Eh. Eh.
Sai ga ɗan ma ya yi ɗayan shi ba ga ɗan uban ga nashi.
To ba haka yake ana yi ba?
Amma sai uban ya ce wasu ta baya gari.
Ƙwarai kuwa.
Tun ba su ne shi ya ce.
Subhanallah.
Za mu mutane ɗan shekara 32.
Subhanallah. To ka gani, to haka yake ana yi. Haka yaga ana yi, haka ya gani, haka ya gani a gidansu, haka ya gani. To saboda haka dole mu bi abubuwan da hikima.
Ko da kasuwa.
Dole ne mu bi abubuwan nan da hikima, eh? Dole ne mu bi abubuwan nan da hikima. Dole ne. Eh, amma ai to ai malamai ne suka lalata, malamai ne suka ce wai in ka ji talauci ka ƙara mata. Ko ba haka ba? Ai su suka cuce su, wannan da ke musu fatawan cewa in ka ji talauci wai eh? To sun bari, to amma sun cuci mutane da yawa. Yau ce za ka jin talauci ka ƙara aure saboda Allah. Eh, to an haifi ɗayan ba su auruwa, sai a ce matan sun fi mazan yawa. Babu masu aurensu.
Malam, babban matsala ga sai tarbiyya.
To amma da neman su ake yi, kana neman ina za ka yi auren ma yara ba su da yawa. To sun fi kima, sun fi daraja. Yanzu babu kima, sai yasa mazinanta suka yawa, ƴan lewaɗi suka yi yawa a cikin al'amari. So ba wanda za su yi. Sai an yi haka ne. Allah ya kare mu. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله